من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه وياتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1447, a wanda ya yi daidai da 25 ga watan February shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma, fassaran Alƙur'ani daga Suratul An'am, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ula'ika alladhina atainahumul kitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, waɗannan annabawan da aka ambata su ne waɗanda muka baiwa littafi da hukunci da annabta. Idan waɗannan wanda ake karantawa saƙon Allah subhanahu wa ta'ala suka kafirce wa abin da ake karantar da su, to za mu riga mun wakilta wasu, mun tanaji wasu wanda za su yi imani da littafin da saƙon kuma ba za su kafirce ba. A wannan ayar ita ma ta ƙunshi Wato ɗaya daga cikin mabadi na Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ba su littafi da hukunci, littafi da hukunci da annabta, saboda mu gane cewa littafi kaɗai, saɓanin yadda mu muka mai da littafi a kawai abin rerawa, abin rerawa, abin karantawa, abin karanta bakinsa, alhali littafi yana cika ne idan aka aikata shi. Shi yasa ya inganta daga Sayyidina Uthman cewa inna Allah yaza'u bis sultani ma la yaza'u bil Qur'an. Allah subhanahu wata'ala yakan hana abu da sarki da shugaba tsayayye jajirtacce ya sa a ƙi faɗawa abin da Allah baya so. Yakan gyara abu da tsayayyen sarki abin da Alƙur'ani, watan da wa'azi kenan da jan ayoyi da sauransu, ba za a gyara ba. To shi addini dama haka yake, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana: laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaibi inna Allaha qawiyyun aziz. Allah subhanahu wata'ala kullum ya saukar mana littafi da ma'auni. Ina yawan faɗin wannan littafi da ma'auni. Abinda ake nufi da littafi da ma'auni shine hukma ɗin. Littafi da ma'auni, littafi Alƙur'ani don mu auna addinin, ma'auni don mu auna rayuwanmu, ma'auni don mu auna rayuwanmu. Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib. Ko a ma'auni don mu auna rayuwanmu. Amma abin mamaki, abin mamaki, ɗan adam ya baiwa ma'auni imaninsa da hankalinsa, amma ya kasa baiwa littafin Allah imaninsa da hankalinsa. Ba wanda yake zuwa ya sai cement an rubuta 50 kg ya je da kilo yana so ya auna ya tabbatar wannan 50 kg din ya cika ko bai cika ba, ko ya sai shinkafa an sa 50 kg ya je yana ƙoƙarin ya ƙara aunawa, da an rubuta ya yadda da wannan ma'aunin na duniya, amma bai yadda da ma'aunin lahira ba. Ma'aunin addini shine Alƙur'ani mai girma. Wannan kuma shine dalilin ta'asar ɗan adam. Dole ne ya yadda ya baiwa Alƙur'ani hankalinsa, ya baiwa Alƙur'ani zuciyansa, domin Alƙur'ani ba littafi ne kawai na tartil ba, ba littafi ne kawai na arera shi ba, a'a, littafi ne na a aikata. Kuma Allah subhanahu wataala ya gaya mana akan Ahlul kitabi ko: qul ya Ahlul kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Ko lastum ala shay, lastum ala shay, watan ku ba ku kan komai har sai kun aikata Attaura da Injila da abin da aka sauke muku daga Ubangijinku, sannan za ku zama akan wani abu. Shi kuma aikata wannan, sabanin abin da yake yawan zuwa kwakwalwar mutane, da an ce aikatawa sai su fara tunanin kotu, sai su fara tunanin mahakim. Shi aikata Alƙur'ani shine mai da Alƙur'ani ɗabi'unmu akan a mustawayat ɗinmu na ɗaiɗaiku, a mustawayat ɗinmu na jama'a, a mustawayat ɗinmu na al'umma. Saboda haka aikata Alƙur'ani ba yana nufin kawai abin da yake nufi shine a je kotu a sa constitution, Alƙur'ani ne constitution ba. Shi duk inda ƙoƙarin tabbatar da adalci yake da ƙoƙarin tabbatar da gaskiya, to wannan abin idan musulmi ya aikata shi, Alƙur'ani ya aikata. Ina fatan mun fahimta. Duk inda ƙoƙarin tabbatar da gaskiya yake, wannan Alƙur'ani. Ina yawan faɗin maganar Ibn Qayyim al-Jawziyya ko musulunci adalci ne gaba ɗayansa, hikima ne gaba ɗayansa, sauƙaƙawa ne gaba ɗayansa. A duk inda kaga an bar adalci an koma zalunci, an bar sauƙaƙawa an koma tsanantawa,
An bar hikima an koma fauda, to ka tabbatar ba addinin Allah bane wannan abu, wani abu daban ne. Saboda haka a addini yana zuwa ne a cikin jima'a ɗin waɗannan abubuwa. Alƙur'ani ba Allah subhanahu wata'ala ya sauke mana shi ne don kwalliya da shi a cikin motocinmu da ɗakunanmu ba. Ba Allah subhanahu wata'ala ya sauke mana shi bane don gasar rera shi. Allah subhanahu wata'ala ya sauke mana shi ne don ya zama manhajin rayuwarmu, ya zama tsarin rayuwarmu. Tsarin rayuwa kuma ba wai sai da shi'arat. In aka sami aka kai zuwa ga wancan matsayin abin da ake so ne, amma ainihin abin da ake so ni akan kaina in aikata alkur'ani, kai akan kanka ka aikata alkur'ani. Aikata alkur'ani kuma shi ake nufi shine aikata daidai. To Allah subhanahu wataala ya ce ya ba su littafi da hukunci da annabta, wato ya haɗa masu. Kamar yadda muka sani, ba duka bane aka ba su hukunci a cikin annabawan da aka faɗa, akwai waɗanda su ba a ba su hukunci ba, amma da yake ana maganan majmu'an su ne, ana maganan gaba ɗayan su, saboda haka akwai annabta a cikin su, akwai hukunci, akwai littafi, kamar yadda ba dukan su aka baiwa littafi ba. Fa in yakfur biha haula, idan waɗannan suka bijire, suka ki aiki da abin da ke cikin littafin, domin kafircewa ba yana nufin kawai kafircewa na cewa ba mu yadda ba. Kafircewa don shi kalman kufuru kamar yadda muka sani yana nufin juhud, bijirewa. So idan suka bijire, suka ƙi aiki da abin da ke cikin littafin, to Allah subhanahu wataala ya ce mun wakilta wasu mutane waɗanda su ba za su zama masu bijirewa littafin Allah subhanahu wataala ba. Ulaika alladhina hada Allah.
أولئك الذين هديهم الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, waɗannan mutanen su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya. Fa bi hudahu muqtadi, kuma da shiriyansa, da shiriyansu ake so ka bi. Ka ce, ni ba na a tambayan ku wani lada akan wannan saƙon da nake isar muku, don shi ba wani abu bane sai tunatarwa ga dukkan talikai. Waɗannan annabawan da Allah subhanahu wata'ala ya ambata, ya ce su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar. Malamai sun yi ta maganganu akan me ake nufi da shiryar, amma duka maganansu ya tsaya cikin abubuwa ukun nan da muka ce su ne addini ko kuma su ne manufan Allah cikin bayi. Wasu suka ce abin da ake nufi da ula'ikan ladina hada Allahu ana nufin tauhidi, su ne mutanen da suka tsayar da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, kamar da yadda muka gani a cikin Annabi Ibrahim alaihi salam a ayoyin da suka gabata. Wasu suka ce a'a, ana nufin su ne mutanen da kuma na faɗa a baya cewa in ka ji tauhidi da isar da shi, to dama akwai annabci ko manzanci a wajen. Idan ka ji makarimul akhlaq, wato su ne wanda suka tsayar da kyawawan halaye da ɗabi'u na gari, gaskiya, amana, adalci da sauran waɗannan, to in ka ji wannan kuma to akwai annabta a wajen. Annabta wato annabawa abin da suka zo da shi kenan. To wasu suka ce a'a, abin da ake nufi wannan kyawawan ɗabi'un ne. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi shari'un da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, shari'o'an da Allah ya ba su na yanda, sai dai kuma in aka ce shari'o'a kamar yadda muka sani, shari'an likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowane manzo yana da shari'arsa wanda take za ta iya sabawa da na wani manzo gwargwadon yanayin al'ummar da Allah subhanahu wataala ya tashe shi a cikinsu. To amma dai duka waɗannan aqwal ɗin an faɗa, kuma ma za a iya cewa gaba ɗayan dukan ukun su ne abin da Allah yake nufi fa bihudahu muqtadi. Da yawa kalman fa bihudahu muqtadi yayi masu iskali, Yaya za a ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bi shiriyansu, kuma alhali shine shugabansu, babu saɓani cikin wannan? To na farko abin da ake so a gane, ba cewa aka yi ya bi su ba sallallahu alaihi wa sallam, cewa aka yi hanyar da suka bi kai ma nan za ka bi. Dama ai sun riga sun zo sun bi wata hanya, to wannan hanyar da suka bi kai ma a kanta za ka kasance ya Rasulullah. A fa bi hudahu muqtadi. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ai ma fa bi hudahu muqtadi ana nufin tarayyansu, ɗaiɗaikunsu. Babu shakka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban gaba ɗaya. To amma tarayyan su gaba ɗaya, wannan shiriyan da duk suke kai ɗin nan, to kai addinin ka zai tattaro dukkan abin da suka taru a kai, sai ya zama addinin da ya tattara dukkan alkhairan da sauran manzanni suka zo da shi. To shine abin da ake nufi da fabihu dahu, da shiriyan da suka zo da shi gaba ɗayan su, to kai kuma akan wannan addinin ka zai gina. Cewa fabihu dahu muqtadi baya nufin ba za a sami abin da za a share da akwai shi a cikin wata shari'a, addinin musulunci ya zo ya share shi ba. Wato baya nufin addini ba zai share wasu abubuwa. Kamar yadda muka sani, addinin musulunci ya sami abubuwa da yawa a shari'un da suka gabata, kuma ya zo da ababin shari'a wanda dama shi ne aikin manzanni, ko zuwa wa al'umma da shari'o'a. Amma lallai malamai da dama sun riƙe kalman fabihu da muqtadi ɗin nan a matsayin madogara na cewa da gaske wato a shar'u man qablana, shari'an wanda suka gabace mu, da gaske zai iya zama shari'a gare mu idan ba a sami wani kauli daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko a Qur'ani ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sabanin abin da
فيها أن النفس بالنفس.
أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص ومن تصدق به فهو كفارة الله ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. هذا وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس. أنا بعد labari ne mun rubutawa Banu Isra'ila a cikin littafinsu cewa in mutum ya kashe rai a kashe shi, amma kaga wannan wakatabna alaihim fiha shine ya zama hukunci ga al'umman musulmi a cikin wannan matsalan. Ko ga haddin zinanan na jifa, malamai da yawa sun tafi akan cewa babu wani nassi ƙararren a cikin Alƙur'ani, duk da zaka ce akwai ayan da aka share tilawanta aka tabbatar da hukuncinta, a sheku wa shekuhatu farjumu batta idza zanaya da sauran dai maganganu. To amma ka san maganan ma nasu ɗin nan na ayoyin Qur'ani mas'ala ce ta saɓani ita kanta. Amma abin da muka sani shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abin da ya tabbata a hadisi, an so da mutum yayi zina cikin Yahudawa, ya ce a duba a littafinsu akwai haddin zina. Suka zo, da suka zo daidai karanta wajen suka rufe. Abdullahi ibn Salam ya ce su cire hannunsu, suka cire, aka ga haddin a rubuce na zina, aka tsayar masa da haddi, kuma ya zama haddi a cikin musulunci daga abin da Yahudawa suke kai. Kuma mun sani hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas a ga yanan a Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance idan ba a saukar masa da wani abu ba, wato Allah bai masa wahayin wani abu Alƙur'ani ba, to in zai yi zaɓi yana zaɓen abin da Yahudawa ko Nasara suke kai, abin da suke yi sai ya yi wannan abin, saboda aƙalla ma'abuta littafi ne, duk da sun harrafa littafi, sun caccanza littafi, amma dai aƙalla sunansu ahlul kitab, ma'abuta littafi daga wajen Allah subhanahu ta'ala. Kuma Yahudawa ma daga cikinsu ma'abuta littafin su muwahhidun ne, ko su muwahhidun ne, wato su masu kadaita Allah ne, a wajen su Allah ɗaya ne, kamar yadda wajen musulmi Allah ɗaya ne. Zai yi ka ce a ya zan ce haka, alhali ga Allah ne ya ce wa qalatul yahudu Uzairu ibn Allah.
Wannan wasu sashi ne na Yahudawa, ba dukkan Yahudawa ba ne, wasu jama'a ne wanda yake kuma ma wato ba yawa ma suke da shi a cikin tsawa'if ɗin Yahudawa ba. Uzairu ibn Allah. Dan haka a taƙaice, wato addinin musulunci ya yadda da bibiyan abin da waɗanda suka gabata ma'abuta littafi suke kai, matukan babu nassi a cikin addini, watan babu aya ba hadisi, to za a iya ɗaukan shari'an wanda suka gabata a ganin malamai da dama a yi istinasi da shi a cikin abin da za a ginu a kai na hukunci. Qul la as'alukum alaihi ajra. Ka ce masu ba na tambayan ku wani lada, ba abin da nake tambayan ku na lada. In huwa illa dhikra lil alamin. Wannan littafin ba wani abu ba ne sai tunatarwa ga talikai gaba ɗaya. Malamai suna cewa wannan ayar, ulaika alladhina hada Allahu fa bihudahu muqtadih, yana nuna mana cewa ɗan adam yana buƙatan masal da namuzat a cikin rayuwarsa. Wato kana buƙatan ya zama akwai wani jagora, wani bawan Allah salihi wanda ka yadda da shi, ya zama maka abin da kake haskakuwa da shi a rayuwa. Wato ɗan adam baya samun isa zuwa ga inda ya kamata, kuma ko a lamarin duniya ne, mutumin da yake da role model, yake da wanda yake koyi da shi, idan ya zama maɗaukaki ne, wannan role model ɗin nashi ya fi saurin isa inda yake so akan mutumin da baya da wanda yake koyi da shi. Na'am, wa ma qadarullah.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وما قدروا الله حق قدره. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ba su girmama Allah cikakken girmama wanda ya dace da girmansa ba. إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. Saboda faɗin su cewa Allah bai saukarwa wani mutum da komai ba. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس. Ka ce masu, wane ne ya sauke littafin da Annabi Musa ya zo da shi, littafin da ya zo yana matsayin haske kuma shiriya ga mutane? تجعلونه قراطيس, kuna mai da shi ɗaiɗaikun takaddu, تبدونها, kuna bayyana wani sashi daga ciki, وتخفون كثيرا, kuma kuna ɓoye wani sashi mai yawa. وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم, kuma an ilmantar da ku abin da ku da iyayenku duk ba ku sani ba. قل الله, ka ce musu Allah ne ya sauke. ثم ذرهم في خوضهم يلعبون, sannan ka bar su a cikin gulagansu, gulbinsu na bata, su ci gaba da fagauniyarsu a cikin wannan gulbin nasu. وما قدروا الله حق قدره. Ba su girmama Allah matukan girmamawansa ba. To, girmama Allah matukan girmamawansa, ai ba wanda zai iya. Ko ba wanda zai iya. Amma Allah subhanahu wataala wurare uku a cikin Alkur'ani ya maimaita wannan.
Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa at-talib wal matlub ma qadarullaha haqqa qadrihi inna Allaha laqawiyyun aziz. Sai kuma can ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi. A can duka ma kadaru nan wa ma kadaru. To me yake nufi in Allah ya ce ba a kaddara Allah haƙiƙan kaddarawan shi ba? Dan haƙiƙan kaddara Allah shine ihata da sanin Allah. Dan an ce qadru shine maqami, shine miqdaru, miqdaru gwargwadon makami, isa, ɗaukaka, ƙarshen tuƙewan matsayin wanda ake magana a kai. To abinda siyaƙin ayoyin yake nufi shi, in abinda ake nema daga bawa shi, a kai ka tuƙe kai kanka iya girmama wanda za ka iya, kar ka rage komai a cikin janabin Allah. Idan kai wannan to qadarta Allah haka qadari, haka qadri ba qadari ba, baki na yawan cewa qadar. Ka tuƙe abin da za ka iya na girmamawa ga janabin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina muka samo wannan? Ga can fattakullaha mastata'tu. Mastata'tu. Ku ji tsoron Allah gwargwadon abin da za ku iya. To idan ka ji tsoron Allah gwargwadon abin da za ka iya, to qadarta Allah haqqa qadri. Ka girmama Allah gwargwadon abin da ya dace da Allah subhanahu wa ta'ala ne girma. Amma in ba haka ba, babu wanda zai iya girmama Allah gwargwadon girman Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ana yawan faɗin kissan Annabi Yunus alaihi salam, ko an ce lokacin da ya fito daga cikin kifi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya gode masa. Zai ce, ya Ubangiji, ya zan yi in gode? In na gode maka na ce na gode, shi kan shi dai ilhaman ka ne, kai ka shiryar da ni zuwa ga godiya, kai ka bani ikon godiya, kai ka faɗa min godiyan da zan yi. Saboda haka shi kan shi godiyan da zan yi zai buƙaci in gode maka akan godiya. Ko? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to shikenan, Allah ya gode wa kansa da kansa, don ya san bawa ba zai iya gode masa ba. Sai Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. A wannan ayan wato ta zama tana da iskali ga malamai a cikin matsalan nuzul. Dan abin da aka sani shine suratu al'an'am ta sauka ne a Makka. To amma wannan ayar ba ce kama da ayar da zai zama ta sauka a Makka ba. Domin a Makka babu jayayya tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Yahudawa. Gaba ɗaya ayoyin Makka suna magana da mushrikai ne. To nan kuma gane in qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Ko? Kul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas. Kaga yanzu yana nuna cewa ana magana da mutanen Annabi Musa ne. To malamai da yawa suka ce a'a, ba dole ba, ɗayan abu biyu, ko dai ita wannan ayan ta sauka a Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya ta a cikin wannan suran a nan wajen, a suratul an'am din. Ko a'a, ta sauka a Makka din, saboda ai mushrikan ma suna da ɗan rawasib ɗin baƙayen ilimi na abin da ya faru da Yahudawa da tarihin annabawa da sauransu. Saboda haka ba mamaki kuma sun san sunayen annabawan kuma suna girmama su. Saboda haka ba mamaki dan an ambatan masu Annabi Musa alaihi salam. To ala kulli halin dai wannan ayar tana magana ne da Yahudawa. Akwai ma riwaya, ko da yake ba riwaya ce da za a waiwaye ta ba ta dukkan fuskoki, ta riwayanta da ta lafazinta. Ko amma malamai duka malaman tafsiri in sun zo wannan ayan suna cewa shine dalilin saukar. To amma dai hadisi ne mai matuƙar rauni na wani Malik ibn Saif, ko wanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya Da yi inkarin annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sauransu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi tambaya cewa shin saboda Allah ya sani a cikin Attaura akwai inda Allah ya ce inna Allah yabghudul habra sami, shi kuma samin din ne. To sai ya fusata, sai ce ma anzalallahu ala basharin min shay, ba abin da Allah ya taba saukar ma wani mutum. Ya fusata duk da gashi bai hude ne, amma sai ce ba ma ban fassara ba ne, saboda fassarar ma zai iya shafan wato wani fassaran kalma, dan haka ma'anan shi ma gaba ɗaya bai da, sai dai idan za a yi tawilin fassara zuwa cewa ana nufin mutane masu tuhuma, masu cin haram da sauran makamantan wannan. Sai suka ce ai Allah subhanahu wata'ala bai saukar wa kowa da komai ba. In qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Allah bai saukar wa kowane mutum da kowane abu ba. Wato wannan ana magana ne da masu inkarin Allah subhanahu wa ta'ala yana aiko manzanni. Su sun yadda da samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Sun yadda da samuwan Allah. Kamar yadda na faɗa a baya, yawancin Alƙur'ani ko kusan dukkan Alƙur'ani ba ma ya maganan mala'ika. Dan su ba ma magana tare da su. Ana duk kafirai sun yadda da samuwan Allah. Amma akwai wanda suke ganin a'a, ai Allah subhanahu wa ta'ala ba wani manzon da ya aiko. Ya za a yi bawa irin mu ya ce mana Allah ya aiko shi, mu ma Allah ya gaya mana mana in haka ne, wal iyazu billah. Malamai kuma suna ɗaukan wannan a cikin wata mas'ala wanda yake ita ko mas'ala ce ta falasifa, amma ta yi zilal, ta yi wato inuwa a cikin sakafan musulunci. Shine mas'alan da zaka ji ana maganan al-tahsinu wa taqbihul aqliyat. Shin hankalin ɗan adam yana da ikon shi kadai, hankali da hankali, mutum ya gane daidai da kuskure da hankalinsa? Idan mutum da hankalinsa zai iya gane daidai da kuskure, to baya buƙatar manzo. Ko ba haka ba? Baya buƙatar manzo. To wannan matsala ce wacce tana da wato zurfi a cikin sakafan musulunci da jayayya tsakanin malamai. Ko da yake malaman Ahlus Sunna, Mu'tazila kafansu ya zame. Mu'tazilan da nace a cikin adalci da ya shafi dan adam, ba al'adlul ilahi ba, sun yi ayyuka masu kyau. To amma a irin waɗannan mawaƙif ɗin yana cikin wuraren da kafansu ya zame zamewa mummuna. Suka ce mutum da hankalinsa kaɗai zai iya gane daidai da kuskure. To kuma ka san abin da muka sani shine wato shi ibada akwai ma'qulul ma'ana, akwai wanda ba ma'qulul ma'ana ba, wanda malamai suke ce mishi ibadatu ta'abbud. Kawai an sa shi ne dan ta'abbud, ba wai an gane dan me aka ce a yi shi ba ne. Wato bawa ba zai iya gane hikimansa ba. Kamar taimama, bawa ba zai iya gane hikimar taimama ba. Me yasa aka ce in bai sami ruwa ba ya taimama da ƙasa? Ko kaman misali, to ganin dai misalan suna da yawa na ibadu wanda suke ta'abbud ne kawai, ba kaman tawafi da sa'i, jifan shedan. Kusan ka ce duka ibadun hajji, kusan dukansu ibadu ne wanda suke gairu ma'qulatil ma'ana. To amma su sun dage cewa bawa zai iya gane abu mai kyau da abu kuskure. To amma malaman Ahlus Sunna suka ce a'a, abu mai kyau da kuskure kala uku ne. Idan ana nufin abin da ɗabi'an ɗan adam zai ji yana so ko ya ji yana ƙi saboda ɗabi'an shi, kamar abu mai daɗi da abu mai ɗaci da sauransu, to wannan za a iya ganewa. Ƙwaƙwalwa za ta iya wannan tasinin da takbihi, duk da wasu ma suka ce urf ne yake yi ba ƙwaƙwalwa ba. To amma dai wannan ba matsalan da sai mun shiga cikin ta ba. Haka suka ce idan ana nufin kamala da naƙasa ne, kamala da naƙasa ne, shi ma ƙwaƙwalwa zai iya ganewa. Ƙwaƙwalwa za ta iya gane wane ya yi gaskiya, gaskiya abin so ne, Wane ya yi ƙarya, ƙarya abin ƙi ne. Wannan duk ƙwaƙwalwa za ta gane. Amma idan ya zama ana nufin in an yi kaza za a sami lada a lahira, in an yi kaza za a sami zunubi a lahira, to wannan ba hanyar sanin shi sai ta hanyar manzo. Ita ƙwaƙwalwa menene aikinta a cikin manzo? Ta shiryar da kai zuwa ga gane manzancin manzo. Abin da yasa Allah ya baka ƙwaƙwalwa kenan, ya kai ka zuwa ga gane cewa eh, manzon nan gaskiya ne. To daga nan sai ka sallama mashi maganar da muka yi a baya, sai ka sallama wa manzo, kuma yanzu baka da sauran hankali, sai abin da manzo ya ce maka shine daidai. Sai dai hankalin ƙoƙarin gane saƙon manzo, ba hankalin hukunci akan umarnin manzo da halinsa ba. Fala kulli halin, waɗannan suka ɓace, wanda kuma yanzu ana nan duniya ta ƙara taso da irinsu suna nan da yawa, wanda suke ganin cewa ba a buƙatuwa zuwa ga manzanni a duniya. Wannan kawai ɗan adam da hankalinsa da hikimansa da wayansa zai iya gane abin da yake daidai ya aikata. Allah subhanahu wataala ya ce ka ce masu, wane ne ya sauke littafin da Annabi Musa ya zo da shi yana haske kuma shiriya ga mutane? Kuna mai da shi ɗaiɗaikun takardu. A nan kuma ana tona wa Yahudawan asiri ne. A kamar yadda muka sani, duk littafan da suke kafin Alƙur'ani, littafai ne da ba su da alaƙa kai tsaye da manzannin da ake jingina musu. Wato ba manzan ne Attaura, ba Annabi Musa ne alaihi salam ya ce ma mutane ga wannan littafin shine Attaura ba. A'a, wasu mutane ne daga baya, wasu su ma ba su ga Annabi Musa ba, suka tattaro wasu abubuwa, wasu takardu, wasu daga wanda aka rubuta a zamanin Annabi Musa, wasu daga wanda aka rubuta daga baya, wasu suka rubuta. Shi yasa a cikin zaka da ganin labaran ma Annabi Musa da labaran bayan Annabi Musa, bayan abin da ya faru bayan zamanin Annabi Musa, duk zaka sami labaran su a ciki. Ba kuma a babin faɗin mu'jiza ba, a'a, a babin ana ba da labari, domin wanda suka tara, kamar wanda suka tara Injila, duka wanda suka yi tsakaninsu da Annabi Isa alaihi salam shekara akalla 200 ne. Saboda haka duka wanda suka rubuta sun rubuta ne a matsayin suna tara, kuma ba wai su irin tara hadisi ba. Dan kaga misali za a ce ai hadisi ma wanda suka rubuta shi tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kusan shekara 100 in za a yi magana wanda ya fara, ko wanda suka fi yi mafi yawa da shekara 200 da wani abu, zamanin tadwin mafi shahara shekara 100 da wani abu zuwa 200 da wani abu. To amma bambanci shi hadisi kowane lafazi, kowane lafazi sai wanda ya faɗa ya ce na ji ga wane, shi ma ya ce na ji ga wane, shi ma ya ce na ji ga wane, kuma malamai sun lacce wannan wane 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 ɗin, sun tabbatar da gaske ya ji ɗin ya faɗa. Wato ilimi ne da ke jiddan wajen binciken yaya wane ya ji ga wane, kuma yaya ya jin, kuma sun haɗa da wasu riwayoyin, shi ma wane ya ce ya ji ga wane, duk sun je sun haɗu a wane. To yaya yanda wane ya ji da wane ya ji da wane ya ji, duka da suka faɗi malaminsu. Misali Abdullahi da Abdurrahman da Abdurrahim sun ji daga Abdulmalik, shi kuma shi ma Muhammadu Thani da Muhammadu Salis da Muhammadu Rabi sun ji daga Muhammadu Khamis. To da Abdulmalik da Muhammadu Khamis kuma sun ji daga Muhammadu Sadis. To sai a duba a ga yaya na duka waɗannan babu saɓani, sun dace da juna. Duka a haka ake bi kafin a ce okay, to wannan hadisin babu magana a cikin ingancin shi. To duk sai an gama wannan, sannan sai a koma kuma lafazin matanin, sai a ce to yaya kuma maganan matanin. Wannan a wajen malaman fiqh kenan. Malaman hadisi ba su yadda da a koma kuma matani bayan wannan ba, su da an gama wannan an gama bincike. To abin da nake so in ce dai, su littafansu littafai ne waɗanda wasu mutane da suka zo daga baya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce tubdunaha wa tukfuna kathira, kuna bayyana wasu Kun mai da su ‘yan takardu, ku ɓoye wannan, ku saƙa wata takarda cikin wannan, ku canza wata takarda, kun mai da su takardu daban-daban. Kuna bayyana wasu, fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim ko thumma yaquluna hadha min indillahi yashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Dan haka kuna ɓoyewa, kuna saka abin da ranku yake so ko ya maku daɗi. Wannan dai duka wanda suka san tarihin tadwinin Injila sun san waɗannan abubuwan. Sai ga Alƙur'ani ya zo don a tabbatar maku Ƙur'ani gaskiya ne. Sai yana gaya maku abin da da ku da iyayenku duk ba ku sani ba. Sai kuma kun bincika a ya tabbatar muku gaskiya ne. Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum. Sai gashi Alƙur'ani ya zo yana bayyana maku abubuwa wanda da ku da iyayenku duk ba ku sani ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana sanar da ku. Qulillah, ka ce masu Allah ne ya saukar da shi. Tunda an ce kuma anzala kitabal ladhi ja'a bihi Musa. To ka ce masu Allah ne ya saukar. Wannan littafin da Annabi Musa na asalin wanda Annabi Musa ya zo da shi, to Allah ne ya saukar da shi. To amma su kuma ka bar su su ci gaba da fagauniyarsu a cikin duhunsu, a cikin gulaben jahilcinsu da ɓata. Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Za mu dakata nan saboda akwai ‘yan nukɗoɗi guda biyu da nake so in yi magana. Ina ganin suna da muhimmanci. Ɗayan ya tsaya a raina ƙwarai da gaske, yasa har karatun ma yake zuwa a hankali yau. Wato, amma zan bar shi ya zama na biyu, dan ya fi muhimmanci kuma kila zai ɗauki lokaci. Amma nukta ta farko ita ce, wato, al'adan nan da wasu suke yi. Na zaci an daina. To amma sai na ga ashe har yanzu, jiya wani ɗan uwa ya turo min gashi wasu suna amfani da lambobin wayoyin mu ko suna nuna su ne mu, suna nuna su ne ni, suna tura wa mutane neman a turo taimakon kuɗi, a turo kuɗi na hidiman azumi da sauran makamantan waɗannan. To ina so in ƙara maimaitawa, na faɗa tun shekara kusan 10 da suka wuce, zan maimaita yau. Ni ba na aika wa kowa ya aiko da kuɗi. Ba na aika wa kowa ya aiko da kuɗi. Ba na da ma buƙatar aika wa wani. Allah subhanahu wata'ala bai sa mu cikin yanayin da za sai mun aika. Allah ya ƙila ya haɗa mu da waɗanda kafin mu aika za su iya mana abin da muke buƙata. Saboda haka ba mu buƙatuwa da sai mun aika ma wani. Ba na cikin masu rubuta wa kowa ko roƙon kowa, baya cikin kalan aikin addini na ma ni. Baya cikin kalan yanda nake aikin addini. Roƙo a rubuta, a je wajen wane ya ba da taimako, a je wajen wane ya ba da taimako don a haɗa a yi aikin addini. Ban ce ba kyau ba, amma ba irin nawa ba ne. Saboda haka duk inda aka ga wani ya zo da sunan wai ni ne na aiko shi ko kuma ni ne yake magana, dan shi wannan har da sunan ni ne nake magana da shi ma har ya ba da kuɗi. Gaskiya ba manhajinmu ba ne, ba daga ni ba ne kwata-kwata. Ina ƙara maimaita wannan. Ni ban roƙon kowa ya aiko da kuɗi domin ai wani aiki. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna da yadda Allah subhanahu wata'ala yake mana ayyukanmu, kuma mun gode wa Allah a yadda yake mana ɗin nan. Magana ta biyu, na gani a jaridu cewa gwamnatin Amerika ta sanya wa Najeriya wasu Wasu matakai da take so a bi domin ta sassauta mata, ko tana son sanyawa. Ban san ta sanya ne ko tana son sanyawa ba, domin ta cire ta a wani wai countries of special concern ne ko menene, CSC. To, wannan maganar ba ƙarama ba ce, amma ba ƙarama ba ce wai don ana tsoron Amerika ko kaɗan. Ba ƙarama ba ce domin ya bayyana abin da Trump yake so da shi da mukarrabansa shi ne su tada fitinan yaƙin addini a cikin arewacin Najeriya. Su haɗa 'yan arewacin Najeriya yaƙi na addini. Sun dage, sun dage sai sun kai zuwa ga wannan. In ba haka ba, in ka kalli abubuwan da conditions da suka sa, za ka yi musu fassara uku. Wasu za ka ce abubuwa ne masu kyau a zahirinsu, amma kasancewan an ɗaure su da wasu abubuwa masu matuƙan muni, za ka gane cewa ana so a ƙara raunana al'umman musulmin arewacin Najeriya ne daga cikin manufan abubuwa. A haɗa fitina da yaƙi tsakanin musulmi da abokan zamansu waɗanda ba musulmi ba, Kirista, da suke zaune lafiya, wanda na faɗa a wani babban conference da aka yi kwanan nan cewa mu a Afirka ma abin da ake yi, duk da wani daga ciki ya magana, to amma dai muhimmi dai abin da yake samuwa na kyakkyawan zamantakewa, ko a Turai ɗin ma ba su irin shi ba. Mu a Afirka za ka iya zuwa ka ga gida ɗaya, wannan yaya musulmi, ƙani Kirista, baba kaza, wa kaza, uwa kaza, kuma duk suna zaunen lafiya, ‘yan uwa, ana zaune cikin aminci da girmama juna da kyautata wa juna da ‘yan uwanta. Ko ba haka ake zaune ba? Saboda haka duk in ka ga rigingimu kawai sai dai in sun faɗo wa addini, amma ba wani ɓoyayyen abu ba ne, ba wani ɓoyayyen abu ba ne cewa fitintunun da ke faruwa a kashe waɗanda ba musulmi ba da waɗanda ke faruwa a kashe musulmi a arewacin Najeriya, fiye da 80 bisa ɗarinsu ba rikicin addini ba ne. Ko ƙabilanci ko ta'addanci ko haka dai abubuwa. Kuma wannan ba abin da ya kamata ya koyar wa maƙaryaciyar ƙasar da take da'awan tafi kowa bincike, tafi kowa kashe kuɗi a research da ƙwaƙulo haƙa'iq. Take da intelligence ɗin da take takama da su kamar sun fi ma mutanen ƙasashe sanin abin da ƙasashen suke ciki. Wannan yana nuna mana fitina ce ake son a haɗa. In ba haka ba, ta ya za ka zo a waje ɗaya ana cutan Audu da Tanko, sai ka ce kai kana son ka kare wa Tanko ne, ba ruwanka da Audu? Me kake nufi? Ai abin da kake nufi a bayyane, kana son ko dai ka haɗa Tanko da Audu fitina su yaƙi, ko kuma kana son su raba ƙasan su zama ba ƙasa ɗaya ba, don babu halli na uku, babu zaɓi na uku. Ko dai su faɗa tsakaninsu ko kuma su raba ƙasa, kowa ya ja ƙasarsa. Amma
Yaya wani daga waje zai zo ya ce wai yana kare ga
cutar da kwara wasu su zai kare? Sannan su kuma wawaye daga cikin waɗanda ba musulmin ba suna ƙara taimakon, sun manta, ba su gane menene fitina ba, ba su gane cewa ita fitina in ta sauka ba zaɓen gidaje take yi da zaɓen wa za ta cuta wane ne ba za ta cutar ba. In ta sauka tana kowa da kowa victim. To wannan ya bayyana daga cikin ƙa'iman abubuwan. Sannan daga ciki ya bayyana ƙarara ana son an ga tattalin arzikin Najeriya ya ɗan fara numfasawa, ya ɗan fara motsawa, to ana son a ƙara danne shi. Saboda haka mu za a yi mana dictating me za mu saya, kamar yadda suke ma Venezuela. Ko? Su za su sai man ƙasan, su za su yi wa man kuɗi, su za su yi mashi kuɗi, Su za su faɗin a nawa za a siya, su za su saya, kuma su za su aje masu kuɗin, kuma su za su kashe masu. Dan rainin wayo. To a mu ma abin da suka faɗi, dan ai kamar haka ne, ba su yadda mu kasuwanci da China ba, ba su yadda mu kasuwanci da Rasha ba, ba su yadda mu sai kaza da kaza daga wasu ƙasashe ba, sai dai a saya daga wajen su. In ana neman kaza da kaza, sai dai daga wajen su a farashin da suke so, ba a farashin da muke so ba. Ga China ta siyar mana ₦10, su kuma nasu ₦100. A'a, dole sai dai mu koma mu sai nasu na ₦100, saboda tattalin arzikinmu ya ƙara rushewa. Sannan kuma su sami daman sai tsara, sun ce a kori 'yan China daga manajin wajajen mining da sauransu. To su kuma ba su faɗin an kora mai zai faru ba. Su samu su zo su ma su ci gaba da sace ma'adinan ƙasanmu. Ni dai ba wani abu da na gani a ciki ban da wannan. To ban san me gwamnati take yi ba, ni ba mutumin ba cikin gwamnati nake ba, kuma ban zaton za ta zuba ido. Ban zaton za ta zuba ido, ban zaton kuma za ta biyewa. In ta biyewa waɗannan abubuwan, to lallai ba gwamnatin mu ba ne, ba mu take wakilta ba, amma ban zaton za ta biye da. Sai dai idan gwamnatin je ka na yi ka ne. Amma a matsayinmu na al'ummar musulmi, to gaskiya muna da aiki da yawa. Muna da aiki. Muna ganin waɗannan abubuwan kaman ƙanana, amma ba ƙanana ba ne. Ba ƙanana ba ne. Abubuwa ne da za su iya haɗiye mu. Abubuwa ne da ake dabbara su da gaske ƙarar, duk wanda ya gani ya san al'umman musulmin arewa ake nufi da shi. Kuma ya za a ƙara karya su. Zahiri an nuna 'yan ta'adda, bandits, Boko Haram, menene da sauransu, amma a hakika ni da kai ne manufa. Gaskiya ya kamata mu zauna mu tunani. Ni ban ce ina da solution ba, ni ban ce ina da halli ko na san halli ba, ban ce ina da mafita ko na san menene mafitan da za a yi, amma dai na san muna da masana, na san muna da masana. Ya kamata mu zauna, mu dawo, mu ƙara duba yanayin zamantakewa, mu ƙara duba rayuwarmu. Idan yanzu bai zama lokacin da al'umman musulmi za mu ƙara jin tausayin juna, za mu ƙara ƙarfafa juna, za mu ƙara neman inda muke da rauni mu ciccike raunin ba. Idan yanzu bai zama wannan lokacin ba, to ba lokaci. Kwanakin baya sun zo suka ce za su ba da taimako, amma ga faith-based asibitoci, asibitoci wanda suke na addini. Aka ware na makudan kuɗi, ina jin daloli sun kusa dala biliyan 2 ina zato ake so a kashe don taimako ga asibitoci, saboda sun san cewa a wannan sun ɗan yi kawaici, ba su fito sun ce na Kirista ba, amma ya bayyana ne sun san cewa al'ummar musulmi min aqsaha ila aqsaha na Nigeria, in ka ce a fito maka da faith-based hospital na musulmi min daga ƙarshenta zuwa ƙarshenta wanda ya cika sunansa, to na tabbatar za a yi zufa kafin a samu 10. Amma na san a lokacin COVID na karanta, ban san gaskiyar labarin ba, coci ɗaya ta bai wa gwamnatin tarayya dama in ana son wurin kwantar da marasa lafiya farkon fitowar COVID, in ana son wurin kwantar da marasa lafiya, facility na kwantar da marasa lafiya, za ta ba da asibitoci yawan local governments ɗin Nigeria. To al'ummar musulmi, mu farka, mu farka. Wannan fitinan da ake son haɗawa, kar mu bari ya faru, kar mu bari ya faru. Kamar yadda na faɗa a baya, yanzu ne lokacin da za mu ƙara ɗabbaka gadin ‘yan uwanmu Kirista. Kar mu bari wani abu ya faru da su, domin gadin ƙasarmu da gadin al'ummarmu, kamar yadda za mu yi gadin ‘yan uwanmu musulmi. Wannan baya nufin ba za mu yi gadin. Yanzu ko jiya ko shekaran jiya, An shahadantar da wasu musulmi a Plateau, amma wannan da su da kashe kyankyaso a wajen Trump abu ɗaya ne. Na ga wani yana magana a jihar Katsina a cikin kwanakin nan, an kashe mutane tsakanin Katsina da Zamfara cikin sati ɗaya biyu ɗin nan sun kai ɗaruruwa. Ban san gaskiyan a
Kuma ni abin da ya sa ban cika magana akan maganar tsaro ba.
Dalili guda ɗaya ne. Kuma inda za a tuna, dama ni na taɓa faɗa. Daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023, da shugaban ƙasa da shugabannin dukkan majami'an tsaro na ƙasar nan, za ka iya cewa duka, in ba 100 ba, 90% mutanen arewa ne musulmi. Suka yi abin da suka yi, sun yi ƙoƙarin su, iya ƙoƙarin su, sun yi ƙoƙari, Allahu alam. Amma dai abin da suka yi, idan abin da wannan gwamnatin ta yi, wato abin da ya samu a zahiri na zaman lafiyan gwargwado da ɗan abin da aka rage na kashe-kashen a wannan gwamnatin, idan bai fi na wancan ba, na wancan gwamnatin na mutanen namu ɗin, idan bai fi ba, to bai gaza shi ba. Saboda idan ba mu zargi waɗancan, mun ce mu ba su lokaci, mu ba su dama, to ni gaskiya ina ganin ba ni da courage ɗin da zan iya zargan wannan gwamnati akan abin da wancan gwamnatin ta kasa a shekara 8. Wannan shi ne maganan tsaro. Babbar matsala ce wacce ya bayyana cewa hannayen da ke ciki wanda suka dage kar a sami zaman lafiyan suna da yawa, kuma kila sun fi ƙarfin ma gwamnatocin namu. Don haka muna da ayyuka da yawa da zamu ayyuka a matsayinmu na al'umma, ayyuka a matsayinmu na jama'u, garuruwa. Ni ina ganin na tun zamanin Buhari da aka yi ta wannan fitintunin, na yi ta magana, ina cikin wanda suka yi ta magana da shawarwari. Mun yi maganganu da yawa, ba sai na yi ta maimaita komai da komai ba, amma dai lallai lallai idan attajirai za su ce lokaci ya yi da abin da suke da shi za su sadaukar da wani kaso mai girma, rabi ko fiye da rabi, don ganin sun ceto matasa masu tasowa daga halin da suke ciki, su canza tunaninsu na hanyar juya dukiyarsu don su ceci al'umman nahiyarsu, to halin da muke ciki ya cancanci haka. Halin da al'ummarmu take ciki ya cancanci mu aikata wannan. Muna cikin tahaddi mai girma, muna cikin tahaddi mai girma, kuma daga cikin mafi girman abin da ya kamata mu yi. Na faɗa kwanakin baya lokacin da shi wannan azzalumin shugaban American ya yi maganganun da ya cewa daga cikin abin bakin cikin shi ne al'umman musulmi a arewacin Najeriya har da kudu ba mu da ofishi ɗaya, ofishi ɗaya, ofis ɗaya mai computers guda biyar da ma'aikata tenured staff guda biyu ko uku, wanda aikin shi ɗaukan data na waƙi'in Najeriya a yau, me ke faruwa a Najeriya, duk faɗin Najeriya, wanda aikin shi bibiyan me ke faruwa, yana ikhtizanin ma'luma. To gaskiya wannan challenge ne ga masu ilimin mu, strategies mu, challenge ne ga matasa. Ku daina, ka daina komai ya taso a jefo ma wasu wanda kila sun riga shagalatna amwaluna wa ahluna, ko kila suna da rauni. Matasanmu, wannan ba wani abu ne da yake bukatan wani da za a ƙwace wa passport ko wani abu. A lokacin da ya yi wannan tasrihat ɗin, an yi iya ƙoƙari a gani ake da shi a ƙasa da za a yi proving ɗinsa wrong.
Da za a nuna me ke faruwa na hakika. Ba mu san gwamnati tana da shi ko ba ta da shi ba, ba mu sani ba, ba mu sani ba. Amma a matsayinmu na al'umma ba mu da komai. Na faɗa, na faɗa. Inda za mu ce, ko da mutum ɗaya ne kawai ya ce shi kenan a je history department a Usman Dan Fodio University, a je history department a ABU, a BUK, a Maiduguri, a sami ɗalibai hazikai masu masters, zai riƙa biyan masu kuɗin makaranta da ɗan wani token, wanda kila za ka samu budget ɗin gaba ɗaya bai kai kuɗin umransa ba. Su yi masa research akan abin da ke faruwa a wuraren da suke daga wasu shekaru zuwa wasu shekaru. Cikin shekara 10 za ka yi mamakin datan da za ka tara. Amma za mu yi maganar nan, za mu tashi, za mu watse, ba abin da za mu yi. Kuma wannan yana cikin muntalak wuraren da ya kamata mu fara daga nan, daga nan. Wannan ya kai kana aiki ka ce bari in aje aikin gwamnati in koma in yi wannan aiki. Shine da'awa. Ba wai da'awa, zamani yana canzawa, ma'anonin da'awa suna canzawa gwargwadon canzawan zamani. Yanzu wannan shine da'awa. Akwai wani bawan Allah wanda ina zaton duk Najeriya shi kasuwancinsa yake, yana da jaridansa wanda ya cancanci a yaba masa, Human Angle. Duk Najeriya ina jin babu gidan jarida mai wannan investigative journalism din irin nashi. Amma yanzu haka yana fama da financial challenges, tana neman durkushewa. Ina attajiranmu? Irinsu sun cancanci ka ba su kowane irin da'a, kowane irin ƙarfafawa, su ci gaba da irin aikin da suke yi. Domin ma'alumat da yawa a lokacin da muke nema sai a wajen irinsu muka samu. Babu, ba mu da wata markaz tamu da take da tacaccen bayani da za a iya dogara da shi. Yanzu Reverend Matthew Hassan Kukah yana da center wanda aikinta kenan, tana bincike da research da menene da sauransu. Za ka iya cewa duk arewacin Najeriya, shi ɗan arewa ne, Krista arewa nisban su ƙarami ne, amma duk arewacin Najeriya ba center ta musulmai wanda take da tsari da ma'ana da tasiri 1/5 ɗin wannan. Ya kamata gaskiya, kuma shi addininsa yake ƙarfafawa, bai laifi ba, kai ma ka ƙarfafa naka addinin in addininka ya dame ka. Saboda gaskiya gaskiya muna da aiki. Wannan maganar ba maganar wasa ba ne. Ya wajaba al'ummar musulmi, na ga lokaci ya riga ya ƙure, amma ban sani ba, gobe ma za mu ci gaba. Gobe ma za mu ci gaba a cikin wannan magana. Ya wajaba al'umman musulmi, wallahi mu farka kafin mu makara. Mu farka kafin mu makara. Akwai abubuwan da za mu iya yi. Kar mu ƙura wa gwamnati ido. Gwamnati hannayenta suna ɗaure, tana da abin da za ta iya da abin da ba za ta iya ba. Wasu abubuwan mu ma za mu iya a matsayinmu na al'umma. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyyi karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.